Daga tutar Rasha ba wai dan su zo su yake mu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fari, duk wanda ya araba da wannan bidiyon kar ya wuce, ya taimaka ya mana sharing kuma ya mana liking. Don darajan Allah, don girman Allah, don albarkacin shalelanmu, don gatan Allah, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya araba da wannan bidiyon kar ya wuce ya mana liking, saboda abu ne wanda ya shafe mu kuma ya shafi talakawa. Mun yi haɗa zanga-zanga kuma alhamdulillahi mun yi tunanin nasara, mun yi fatan nasara, kuma mun ga nasaran gadan-gadan ya tunkaro mu. Amma wasu ɓata gari daga cikinmu an yi amfani da su sun ɓata mana dukkan wani burinmu da wani sa ranmu, wanda hakan bai dace ba. Muggan shugabanni, wato azzalumai shugabanni, wanda Allah ya jarabce mu da su a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Amma bai kamata mu sare ba, kasancewar mu jarumai ne kuma mun dake domin cikan burinmu, ko da ba don mu ba ko don baya. Mun kawo wani sabon zanga-zanga, wato daga tutar Rasha, ba wai don su zo su yake mu ba ko don za su yi mana wani abu a wannan ƙasar, a'a, sai dai hakan muna ganin mafita ne a gare mu. Ko ba komai za su yi magana shugaban ƙasar mu ko da wasu masu faɗa aji da duniya, domin ana azabtar da mu da yunwa da kishin ruwa, talauci yayi yawa, babu abinci, babu tsaro, babu ruwa, babu cikakken ilimi a wannan ƙasar. Shugaban ƙasar Rasha, muna miƙa ƙoƙon baranmu gare ka, ka taimaka idan da wata hanyar da za ka iya taimakon mu duk ƙanƙantanta. Sannan akwai wani abu, daga lokacin da muka samu wani shugaba ko wani mai faɗa aji da ya kawo mana wani hanya da muke ganin nasara ne a gare mu, ɓata garin cikinmu, maimakon mu ƙara mai ƙwarin gwiwa mu tallafa shi domin cimma burinsa, kuma burin da ya kasance namu ne gaba ɗaya, sai mu koma gefe mu kasance muna dariya, muna cewa zai yi ya bari, ɗan wasu lokuta ne. Wannan abun yakan karya mai gwiwa, hakansa ba zai kai inda yake buƙata ba. Za mu koma muna masa dariya maimakon mu kawo wani sabuwar hanya. Wannan lokacin ya wuce. Duk lokacin da muka samu wani hanya domin ci gaban ƙasarmu, ko ya yake, mu tabbatar mun ƙara masa ƙwarin gwiwa. Bidiyo ko ya yake, idan ka tabbatar irin wannan bidiyon ne, ka taimaka ka yi liking, ka yi sharing, domin liking yana matuƙar taimakawa bidiyo ya tafi duniya ba iya ƙasar ka ba. Da wannan nake cewa duk mai kishin ƙasa, duk wani talakan Najeriya, shiga comment section ɗina ya ce Allah ya sa mu dace, kuma ya ɗaga tutar Rasha da na Najeriya. Hakan ba yana nufin cewa ba ma son ƙasar mu ba ne. Naka naka ne, amma daɗin zama sai bare. Allah ya ɗaga Najeriya da kuma Rasha. Muna fatan Rasha ta ji kukanmu kuma ta ga kukanmu kuma ta yi magana a kai. Mun gode. Shugaban ƙasar Rasha, mun duka a gabanka, ka taimaka ka kawo mana agaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman Najeriya da kuma talakawan Najeriya, don Allah, don girman Allah, don shalelanmu, ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga wannan bidiyon kar ka wuce, ka tsaya ka saurara, sannan kuma ka mana sharing, domin bidiyon nan ya je inda ake buƙatar ya je, saƙon ya je inda muke buƙatar ya je. Ba komai ba ne saƙon. Najeriya sun mai da mu dabbobi, sun mai da mu ba mu san me muke yi ba. Da yawa yawan mu yanzu mun waye. Najeriya kallon da ake mata. An azabtar da mu da kishin ruwa, an azabtar da mu da yunwa, mun haƙura. An hana mu wuta, mun haƙura. An zo ana kashe mu, ana yanka mu, ana sace mu. Mun yarda da wannan ayar. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Muna da tauhidin cewa babu wanda zai mutu sai lokacin sa yayi. Ba mu damu ba. Amma kuma a yanzu ana azabtar da mu da yunwa, wanda hakan ba za mu iya jurewa ba, ba za mu iya ba. Kana ji kana gani, iyayenka za su ce maka ba su ci abinci ba, maƙotanka ba su ci abinci ba. Bawan Allah yana cikin ɗaki, matarsa za ta zo ta ce mai gida babu abinci, zai kira 'yarsa ko ɗansa Ka je inda kake karɓo mana bashi, ka je ka karɓo mana bashi. A zo a sanya za a yi. Ya je abincin ya ƙare, 'yan bashi sun karɓa. Don Allah, ya kuke so mu sa kanmu? Mun fito mun yaɗa zanga-zanga, kuma an fito an yi zanga-zangan nan. Ƙarshe a kanmu abin ya koma. Kun tattara kun kulle kanku a ɗaki saboda kun fi ƙarfin hakan. Kun ban mu cikin yunwa da kishin ruwa. To hakan ba zai yiwu ba. Ku sani, 'yan Najeriya yanzu kanmu ya waye, muna da hanyoyi kala-kala da za mu ƙwatar wa kanmu 'yanci. 'Yancin kuma shine kamar haka. Mun zo mun faɗa muku ta lalama, kun ci ku mana adalci. Mun fito mun yi zanga-zanga, kun ci ku mana adalci. So yanzu mun miƙa kukanmu zuwa shugaban Rasha. Shugaban ƙasar Rasha, muna miƙo kukanmu gare ka, muna miƙo agajinmu gare ka, ka taimaka mana, ka kawo mana agaji cikin Najeriya. Najeriya tana halin yunwa, halin rashin security, halin kashe-kashe da kidnapping. Mutum saboda halin rayuwa haka za a sace mai ɗansa ko mahaifinsa, baya da kuɗin fansa, haka yana kuka zai haƙura da ita ko ya haƙura da shi ko ya haƙura da kowa, a kashe shi, a aiko mai da gawar. Wani saboda ba su da kuɗin fansa za a mahaifiyarsa fyaɗe ko ƴarsa fyaɗe, haka za a kawo mai ita gida, yana ji yana gani. An kashe abokina da bindiga kuma 'yan ta'adda ne. An kashe ɗan uwana da bindiga kuma 'yan ta'adda ne. Ni mutumin ƙauye ne, ba za mu zara ido muna gani ba. Duk wani ɗan Najeriya, duk wani talakan Najeriya da duk wani mai kishin Najeriya, muna roƙonsa da ya ɗaga tutar Rasha ta shugaban ƙasar Rasha, muna neman agaji. Kawai haka zai rubuta, shugaban ƙasar Rasha muna neman agaji. Kawai ka ɗauko tutar ƙasar Rasha kawai ka ɗaga. Mu mun yarda a zo a yaƙe su. Kawai mu muna buƙatar abinci da kwanciyar hankali. Iya shi talakan Najeriya yake nema. Me muke nema? Mu mun yarda ku kwashe komai, mun san kuna sata, mun san irin dukiyar da Najeriya take da ita, amma mun yarda ku kwashe. Mu kawai ku bar mu da abinci da tsaro, mu zauna lafiya kuma mu ci mu ƙoshi. Iya shi muke buƙata, ba ma buƙatar komai. Shugaban ƙasar Rasha, muna neman taimakonka, ka kawo wa talakawan Najeriya agaji. An saba shugaban ƙasa shi ke neman taimakon wasu ƙasashen, amma yanzu an kai lokacin da talakawa ne za su nemi taimakon wasu ƙasar. Idan ya cancanta ka zo ka yaƙe su ne, idan ba za su yi adalci ba, ka yaƙe su ka karɓa ƙasar. Rasha, muna neman taimakonka. Mun san baka jin Hausa, ma za ka fahimci irin kuncin da baƙin cikin da 'yan Najeriya suke ciki. Kawai abin da muke buƙata, duk wani ɗan Najeriya a comment section ɗina kawai na ga ya rubuta, ya sa tutan ƙasar Rasha a ciki. Wannan shine hanya kaɗai da za mu bi domin samun 'yancinmu. Kuna ji kuna gani, ƙoƙari yake shigo da sojojin Faransa da na Ingila Najeriya. Kun ga za a koma mulkin da kenan, mulkin kama karya. To ba za mu lamunci wannan abin ba. Shugaban ƙasar Rasha, muna roƙonka da ya kawo mana agaji, ka taimaka mana. Duk wani mai kishin Najeriya, duk wani mai son ci gaban Najeriya, ya taimaka ya mana share ɗin wannan abu, ya je duk inda ake so ya je domin ci gaban ƙasar Najeriya. Saboda abin yayi yawa, abin yayi yawa, ba za mu iya haƙura ba. Mun dinga bin hanyoyi hanyoyi kenan, wallahi sai an mana adalci. Idan ba za ka iya ba, ka sauka, a ba sojoji su karɓi mulkin. Idan ba za ka iya ba, ka sauka, a ba wasu sojoji su karɓi mulkin. Ko kuma za mu ci gaba da aika saƙonmu zuwa shugaban ƙasar Rasha har sai ya amsa kukanmu, ya kawo mana agaji. Shugaban ƙasar Rasha, mun duka a gabanka, ka taimaka ka kawo mana agaji a ƙasar mu. Mun gode.